Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'umma. A wannan lokaci insha Allahu wannan tasha tamu za ta kawo muku yacca wani ba asiri ya tono, inda wa'annan matasan malaman izalan nan da suka zo suka ɗauko littafin Shehu Ibrahim suka karanto shari, suka ce wai Shehu Ibrahim ya sha giya, inda suka yi wa bayaninsa fassarar gatari. Ashe akwai irin wannan ko ma abin da ya fi wannan a cikin littafin babban shehinsu, inda shi ma babban shehinsu Ibn Taymiyya, wannan tana a irin gurguwar fassararsu, wannan tana nuna muraran Ibn Taymiyya ya sha giya, wanda bayanin ma da shehinsu ya a cikin littafin nasu ma ya fi na bayanin da maganar da Shehu Ibrahim ya fitowa ƙuru-ƙuru. Wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku yacce matashin malamin ɗariƙar Tijjaniyyar nan, wato Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya binciko wannan a cikin littafin malaminsu insha Allahu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da malam. Kafin nan, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ce mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna like kuma a yi sharing don mutane su ji, su kalla, su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ibn Taimiyya ɗan giya ne, Ibn Taimiyya ya sha giya. Ɗalibinsa Abdulhadi ya kawo a cikin littafin Al'uqudu Durriya fi Manaqib Shaykh Islam Ibn Taimiyya, kamar Ibn Taimiyya ɗan haƙiƙa ne, shine farkon ɗan haƙiƙa a duniya. Abdulhadi ya kawo a cikin Uqudud Durriya Ibn Taimiyya ɗan giya ne, ya sha giya. Ga baitin: sharibta bi ka'sil arifina mudamatan haqiqatuha min sirri ainil haqiqati. Sharibta mudamatan, Ibn Taymiyya ka sha giya, bi kasil arifi, da kofin masana, wanda haqiqatuha, haqiqan wannan giyan, min sirri ainil haqiqati, na sirrin ainihin haqiqa. Sannan Ibn Taymiyya dan haqiqa ne. Ibn Taymiyya cikin littafinsa Talbisul Jahmiya ya ce hawadis la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah, ma'ana komai Allah ne. Ibn Taymiyya dan haƙiƙa ne, dan haƙiƙa ne. Wannan shine maganan gaskiya. Wahabiyawa sun karanta wannan littafin mai suna Asirul Akbaru wa Nurul Abharu na Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, suka karanta wani baiti wanda Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sakirtu bi kamrin in hamamtu bi shurbihi. Shehu Ibrahim ya ce na yi maye da wani irin giya wanda idan na himmantu da shan wannan giyan, sakirtul tizazan, nakan yi maye saboda jin daɗi, minka, daga gare ka ya Rasulallah. Shi Shehu Ibrahim giyan san annabi ya sha, shi ko Ibn Taymiyya giya ta baki ya sha, domin gashi ya ce minka. Sharibtu bal sakirtul tizazan, na yi maye saboda jin daɗi, minka, daga gare ka ya Rasulallah, fi farɗi, cikin yawaita ɗibihi, daɗin wannan giyan. Sai Shehu ya ce balis sukuru, ba haka ba, kaga wannan mayan, ƙablal kauni, na yi wannan mayan tun ma babu duniya. Kaga lokacin babu ma giya ta sha kenan, duniyan ma babu ita. Walkarmu, a lokacin da ne wannan mayan giya lam takun, ba amma ƙirƙirar giya irin wannan ta sha a duniya ba. To kaga gashi da yake wahabiyawa maƙaryata ne, sai suka fassara wannan magana ta Shehu da Shehu ya sha giya. To idan Shehu ya sha giya kamun Shehu Ibrahim ya sha giya, to wahabi Ibn Taymiyya ya riga shi shan giya. Ibn Taymiyya ɗan giya ne, domin Ibn Taymiyya ya zo kamun Shehu Ibrahim da shekara kusan 700. Ibn Taymiyya ya girma Shehu Ibrahim da kusan shekara 700 ko 600 da wani abu. Sai Shehu ya ce wa matan magairul kamri wa ma thamma, a lokacin babu wani giya, wai ka bishurbihi, ina hana ka, ina hananka, kai canka da shan irin wannan giya. Ma'ana wa mittu Wa mittu garaman, na mutu saboda begen so, fil mudamati, a cikin wannan giya ta san manzon Allah. Fa ajabu, ku yi mamaki, bi Barhama, da Barhama Abdullahi bawan Allah, min farɗi hubbihi, saboda yawaita san Annabi Muhammadu. Da ya zo nan, don ku gane ba giya ta shashe Ibrahim ke nufi ba, sai ya ce wajattu habibi, bayan na mutu sai na samu masoyina Annabi Muhammadu, ba da mauti, bayan mutuwa ta, bi hubbihi, da soyayyar manzon Allah. Huwal ashiqu, Annabi shine abin so, almahbubu, abin ƙauna, min farɗi qurbihi, saboda yawaita samun kusanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan shi yake tabbatar da Shehu Ibrahim ba giya ta sha yake nufi ba, giya ta ƙaunar manzon Allah. Abin da zai tabbatar maka, domin diwani ya warware baitocin Shehu Ibrahim na cikin diwani sun warware wannan magana na cikin littafin Asirul Akbar wa Nurul Abharu na Maulana Shehu Ibrahim Inyas. Idan ka duba harful gaini, zaka ji inda Shehu Ibrahim ke cewa: salamun ala muzinin li asrari baligi wa markazi ala ilahi sawabigi fa hudduratul baida'u awwalu hamidin wa ma'adinu tahqiqin wa awwalu damigi wa awwalu tauhidin wa awwalu qa'imin wa awwalu mawsulin ila alhaqqi baligi, fa subhana rabbin qaddasa al-abda sirrahu bi nurin nafal anwara min kulli bazigi. Sai Shehu ya ce Muhammadu Abdullahi daha uhibbuhu. Dan ka tabbatar da giyan san Annabi Muhammad ake nufi, sai Shehu ya ce Muhammadu Abdullahi, Muhammadin nan shine bawan Allah, daha uhibbuhu, mai suna daha, ina son shi, ina son shi, inji bi hubbi ilahil kalki, ina son Annabi ne saboda san da shi kuma Annabi yake ma ubangijin halitta, musdil bawazigi, wanda shine ya kwararar da dukkan wani haske, shine albawazigi, dukkan haske. Sai shi wace ka faniftikaran, ya ishe ni abin alfahari, an shugibtu bi hubbihi, a ce an lulluɓe ni da san Annabi Muhammadu. Sai shi wace sakirtu bi kamrin, na yi maye da giya. Wace irin giya? Gashi in ji Barhamu, na yi maye da giya, giyan sha irin wanda 'yan shaye-shaye suke sha? A'a. Sai ya ce min widadika, giyan soyayyar ka, sabigi, wannan giyan nan da take da daɗin sha. Ina maƙaryata, maha'inta, Wahabiyawa? Shehu Ibrahim ba giya sha yake nufi a cikin wannan littafin ba, min widadika, giya ta soyayyarka. Sannan an ka ƙara gaba a cikin littafin Shehu Ibrahim, a diwanin shi Ausaqul Wura, Ausaqul Ura fi madihi Sayyidil Wara, nan ma Shehu zai ƙara tabbatar maka giyar ta san Annabi yake nufi, ba giya ta sha ba. Yana cewa ususul jami'il masikina ko bi habliya ta haqqaqa man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayafin fil ma'arif lam turam faqad kasra al aqdabu an darki shawiya bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi daha nabiyya. Nan ma sai Shehu ya kawo hubbu. Duk waɗannan abubuwan da na samu, na same su ne bi fadli ilahin nasi, da falalan ubangijin mutane, jalla jalaluhu, wanda girmansa ya ɗaukaka. Sai ya ce wa hubbi rasulillahi. Sannan na samu wannan daraja ne saboda soyayyen manzon Allah, ɗaha nabi'iya, ɗahan nan wanda yake annabi na. Sai shi ce halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiya. Na rantse rantsuwa ba mai so na sai wanda yake mafi dacewa a duniya. Wal aksu, duk wanda kaga baya so na, wal aksu, wanda kuma kaga ya ƙini, wanda kaga yana cikin ƙina, to wannan ba as'adin ba ne. Wanda yake ƙina wallahi ba as'adin ba ne. Fi halin buguriya shine zaka same shi a cikin halin ƙina. Wa qad alimal aqwamu, haƙiƙa mutane sun sani, anni kadimuhu, ni mai ma Annabi hidima ne. Fa waslu habibillahi, saduwa da Annabi a wannan zamanin sai ka zo ta hannuna, wallahi yulbabi wasliya, zan riƙe hannunka in kai ka. Sai Shehu ya ce wa ma qultu qawli shadihan shadihan, wannan maganan ban yi ta ina sakin baki ba. E, ba magana ce irin a yi ta sakaka kawai ka ji daɗin zance kai dai, shine shaɗahan. Mutabajjihan, ba magana ce ta takama, ta jiji da kai, ta isa ba. Wa ma masani sukurin, shi ya ce wallahi maye na giya bai taba taba ni ba, bai taba shafana ba. Yuga yi aqaliya, wanda za ta ya canza min hankali na. Gashi in ji Barhamu, ga maye na giya bai taba taba hankali na ba, in ji Barhamu. Yuga yi aqaliya, ina muku magana ne a cikin hankali na. Annabi ne ya gaya min, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani, ni Barhamu na ga manzon Allah, Annabi ya gaya mun safirin lahuni ne kalifansa fil kainati a duniya, mukallasu Wanda in an zo waje na zuciya tana tsarki, ko mu kallisu ni ke tsarkake zuciyan bayi da tauhidi da abu Allah da aso manzon Allah. Saboda haka abin da ke cikin littafin nan sharri ne na Wahabiyawa, sharri ne na Wahabiyawa. Shehu ya ce sakirtu bi kamrin, ku ji ƙara ji, na yi maye da wata giya, in hamamtu, duk lokacin da ne niyan bi shurbihi shan giya, sakirtu sai in yi maye iltizazan saboda jin daɗin giyan, minka daga gare ka ya Rasulallahi, fi farɗe cikin yawaita ɗibihi daɗin wannan giyan ta soyayyar manzo Allah. Balis sukur, ba haka ba, na shiga mayen ƙablal ƙauni, tun babu duniya. To kaga zai tabbatar maka ba giyar duniya ake ya na shiga mayen giyan san annabi tun babu duniya. Walkar mutum lokacin giya irin wannan da ake sha lamtakun babu ita. Kaji ba wa ma thamma gairul kamri ba, wa ma thamma gairul kamri, a lokacin babu irin wannan giyan. Wai ka na hana ka bi shurbihi shan irin wannan giyar ta duniya. An gane ko? Na hana ka shanta. Ko kuma a'a, wa ma thamma gairul kamri, tun lokacin babu ita giyan, amma wai ka ina baka umarni bi shurbihi, kai ma ka sha irin wannan giyan ta san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa mittu garaman, na mutu saboda begen san manzan Allah, fil mudamati, na mutu a cikin shan giyan san Annabi. Fa ajabu, ku yi ba mamaki, bi Barhama da Shehu Ibrahim, min fardi hubbihi, saboda yawaita san da yake ma manzan Allah. Sai ya ce wajattu habibi, na samu abin da nake so, ba da mauti, bayan mutuwa na, shine Annabi Muhammadu, bi hubbihi, da san da nake mai, wa huwal ashiqu, shine abin so, al mahbub, abin ƙauna, min fardi qurbihi, saboda tsabage yawaita samun kusanci da sayyidina Rasulullahi. To saboda wawanci da jahilci irin na Wahabiyawa suke ɗaukan wannan kalmar, su Bashir Argungu da sauran malamansa, saboda tsabagen ƙiyayya. To kamun Shehu Ibrahim ya sha giya, ai Ibnu Taymiyya ya riga shi shan giyan. Kamun Shehu Ibrahim ya zo, Ibnu Taymiyya ya riga shi zuwa. Saboda haka wannan saƙo ne ga dukkanin Wahabiyawa: Ibnu Taymiyya ɗan giya ne, Ibnu Taymiyya ya sha giya. Wassalamu alaikum.